Sunana Umar Sanusi.
Ga ka a wannan ofishi, me ke tafe da kai?
To, abin da ke tafe da ni a wannan ofishi, na kawo koke na ne, ko in ce mun kawo kokenmu ga wannan ofis dangance da wasu filaye namu da mahaifinmu ya rasu ya bar mu da su, waɗanda ya mallaka ƙarƙashin ƙungiyar Medical and Health Workers Association Union Association of Nigeria, wadda ke da headquarter a Abuja da branches a faɗin Najeriya, duka jihohin Najeriya.
Shi babanku ma'aikacin kiwon lafiya ne?
Ma'aikacin kiwon lafiya ne, ya yi aikin kiwon lafiya tun Sokoto, Kebbi, Zamfara, har aka yi jihar Zamfara State, kuma ya dawo matsayin ma'aikacin lafiya a jihar Zamfara State, har ya kai mataki na Vice Principal, School of Health Technology.
To ya an ka yi ya mallaki waɗannan filaye?
To, su dai waɗannan filaye, filaye ne da ya mallaka ƙarƙashin ƙungiyar Medical and Health Workers Union Association of Nigeria, wadda ke da babban ofishinta da ke Abuja. Su dai wannan filaye allocation ne wanda suka samu daga ƙungiyar, wadda ta ba damar duk wanda ya kai wani certain muƙami da ke cikin ƙungiyar, wanda ya serving wannan ƙungiya, an ba shi dama da ya nema ya yi applying, zai samu wannan mallakar filayen. Kuma ta haka ya bi duka procedure da ta kamata, kuma ya mallaki har filaye guda uku a ƙarƙashin wannan ƙungiya.
Ya an kai kun ka san ya mallaki waɗannan filaye?
To, akwai allocation letters da mapping letter waɗanda muke da su, waɗanda ya nuna mana, ya ce su ne shaidar shi ta mallaka waɗannan filaye, kuma ƙungiya ta tabbatar da cewa waɗannan filaye nasu ne kuma ta ba su.
Yanzu haka kuna tare da su takardun?
Eh, lallai muna tare da takardun.
Suna hannunku?
Eh, suna hannunmu.
Su waɗannan filaye, shin sayan su ya yi ko kuma kyauta an ka ba shi?
Eh, an yanka musu wani percentage na kuɗi ne ga duk fili ɗaya, waɗanda ya biya waɗannan percentage ga duk kowane fili har guda uku, kuma aka tabbatar da mallakar shi.
Waɗannan filaye ina suke?
Waɗannan filaye suna a nan a Abuja, Nasarawa, Karu, suna a Karu, Nasarawa State.
Lokacin da yana raye, ya taɓa jan ɗaya daga cikin ku ya nuna muku wurin da filin yake?
Gaskiya babu wanda ya taɓa kaiwa wuraren filayen, babu wanda ya san inda suke. Amma dai muna da takardu, kuma daga cikin takardun nan akwai adireshi da number fili da faɗin fili duk a jikin wannan takardu da suke hannunmu.
Bayan ya rasu, wane yunƙuri kun ka yi na ku je ku mallaki filayen ku?
To, mun yi yunƙurare da dama. Tashin farko mun samu shi ciyaman na nan Zamfara State Chapter, muka mishi bayani da mu ko iyalan waye marigayi wane, ya ce lallai ya waye shi, abokin aikin su ne, senior colleague ɗin su ne. Muka ce to ga abin da ke tafe da mu, ya ce to zai yi waya a Abuja ya ji tabbacin wannan abu. Ya yi waya a Abuja, ya ce lallai haka ne. Suka ba mu lokaci wanda suka ce za su zo mu je da mu da su, su haɗa mu da ƙungiya ta ba mu filayen. Daga baya muka je, muka je, muka je, suka dinga cewa tafiyan bata yiwu ba, kaza kaza kaza, har dai muka ɗauki kanmu da kanmu muka je Abuja da kanmu domin bibiyar diddigin waɗannan filaye. Da kuma muka je Abuja, su ma Abuja suka ce sai mun zo da introductory letter, wadda muna da ita, ita ma a nan, wadda muka baro Abuja kuma muka ƙara dawowa Zamfara headquarter, kuma su ma muka nemi su ba mu introductory letter, shi ma aka ɗauki wasu watanni ana yi. Sannan aka ɗauko paper wadda ƙarshe ma ba a ofis na aka yi printing ɗinta ba, ni na ba da kuɗi na a wani cafe aka yi printing, typing ɗaya aka yi a ofis. Muka ƙara kuma muka koma Abuja, muka nuna musu introductory letter da sauran takardun da muke da su, kuma suka nuna mana cewa ai ita wadda muka sama, wadda ita take da suna Fara a can ofis ɗin Abuja, ta nuna mana cewa wai filayen ba a mallaka ma kowa ba har yanzu da sauransu dai. Za mu ƙara haƙuri, mu ƙara haƙuri, mu ƙara haƙuri na tsawon shekara 3. Har yanzu babu wani takamaiman labari. Duk muka ji wani labari, duk muka ji wani labari.
To tun da har ta riga ta ce ba a riga an ka mallaka ma kowa hilayen ba, shin ya Shin kun yi bincike kun gano cewa maganar ta faɗi muku ba gaskiya ba ne ko kuma dai yaya?
To, maganar gaskiya, binciken da muka yi, akwai wani colleague ɗin shi da muka zaƙulo wanda suka yi aiki da shi, duk da yake shi ma junior shi ne, wanda ake kira da Nera Sabo Tsafe. Ya riƙa ciyaman na nan union Zamfara State Chapter. Muka same shi har gidan shi, muka mashi bayanin duk abin da ke faruwa, kuma ya nuna muna ba gaskiya ba ne, domin akwai wani ma cikin colleagues ɗinsu ɗan Kano da ya mallaki filayen, kuma shi ma yanzu haka Allah ya mishi cikawa. Kuma su suka yi tsaye aka je aka sayar da filayen nan, aka yi hannunta wa magada kayan su, to suna da buƙata a saida. In kuma ba ku da buƙata a saida, za su mallaka muku filayen ku. Shi muka yi haka da shi. Ya ba mu number shi, muka wa mu, ya ce mu ba shi kwana 2. Bayan kwana 2 muka dinga kiran shi, shi ma ya daina ɗaukar wayar mu. Muka dinga mishi message, ya daina. Har yanzu babu wani response daga gare shi.
Yanzu ga kun zo a ita wannan ƙungiya, me kuke so ta yi muku?
To, ita dai wannan ƙungiya mun samu labarin ta ne kuma mun ga ayyukan da take yi na irin taimakon al'umma idan har an shige musu gaba kan wani haƙƙinsu, ko an ci amanarsu, ko an ci zarafinsu. Tana iya ƙoƙarinta na ƙwatan ma mutane, al'umma maza da mata, haƙƙoƙansu. Shi na sa muka yi ɗauko ƙafa muka zo muka kawo kukanmu ga wannan ƙungiya. Allah ya taimake mu, su taimake mu, su yi muna iya ƙoƙarin su, mu gani in haƙƙin mu zai fito daga wannan ƙungiya.
Muna godiya.
To, na farko sunana dai Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani ɗan Sula Master yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defender Zamfara State, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ga waɗannan iyalai sun kawo muku kokensu ko babban koke, domin su 'yan Zamfara ne, 'yan Gusau, amma haƙƙinsu yana babban birnin tarayya Abuja, wanda suke zargin cewa wasu na ƙoƙarin cinyewa. Ya kuka ga lamarin, kuma ya za ku shiga ku fita domin ganin cewa kun ƙwato masu haƙƙinsu?
Ina ganin wanga kai ka ɗauke shi babba, amma ni ganin na ɗan ƙarami ne. Kusan kyasa-kyasan da sun kallon ka waɗanda sau 10 sun shigo kuma sun hita, kuma cikin yawan Allah an yi su lahiya an ƙare lahiya. Kasancewa shi Allah subhanahu wata'ala yana aiki da zuciyoyin mutane. Dukkan abin da ka tunkara, in dai da gaske haka yi kuma na alheri ne, kuma ƙarshe Allah zai baka mafita a kai ne. Wannan ba mu ji daɗi ba. Abin da a rashin jin daɗin mu shi da an ce kaya na maraya ba su daɗin riƙo ga kowa. Kuma insha Allahu za mu bincika, za mu shiga ciki gadan-gadan, za mu bincika. Idan mun samu tabbacin, duk da takarda dai wagga takarda dai wagga takarda ba ta kara. Ya takarda ko da yankan gona ne aka ce an rubuta takarda an baka ka sai hili ga wane ya sai wane, ko ya mutu gadin gadin ɗiya ne na nan, jikoki na nan, za a tabbatar da abin. Balle a ce allocation letter ta gwamnati, kuma na biyu a ce akwai sketch na hili. So duk abin da aka ce ma'aikata ta yi shi, abun yana da sauƙi, babban sauƙi gare shi. Kamar ba zan mance ba, nan Zamfara a cikin garin Gusau, tun mulkin Yarima na farko, yau shekara kusan 20 da wani abu ko a ce 30, ya raba wasu hilaye. Kai tun lokacin Jebi an auna wani wuri an yanka, tun jihar muna jaririya tana sabuwa an kai allocation. Yau takardar ɗaya in ka kai wani yana saye ko bai san da hili yake ba. Takardar kawai ka bashi zai saye ko bai san da hili yake ba. Ni yana ganin in ga takarda ai gane hili abu ne mai sauƙi. Saboda kamar da ilimi kan aikin, ko mun san aikin ko mun saba yi tun daga nan Zamfara har zuwa wasu ƙasashe. In Allah ya yarda, daga yanzu nan za mu yi kwamiti ƙarƙashin jagorancin Kwamar Hassan Haruna Kwaran Ganuwa, wanda yake shine babban sakatare na wannan ofis. In Allah da zuwa babban birnin tarayya Abuja, za mu haɗu da wakilan National Human Rights Commission da wakilanmu da suke Abuja, za mu tunkari ma'aikatar in Allah da, kuma ina da yaƙinin za mu kai ƙarshe da su ba tare da an sha wahala ba. Ita gaskiya guda ce. Duk mutumin da ka zo ma da gaskiya ya santa, zai bi ta, kuma za a gane ta, kuma za a ware insha Allah. Ba mu taɓa samun matsalar da ba mu kai ƙarshen ta ba cikin lokaci in Allah da ba mu kuma sa ran wagga za ta liƙe muna. Wannan shine.
A mai girma chairman, saboda aikin da kuka yi ka riƙa, Mutane da dama sukan so su kawo muku ziyara a wannan ofishi domin kawo kokensu ko kuma su kira ku ta lambar waya. Mun sanya haka, ina adireshin ku na dindindin yake?
Adireshin ofis ɗinmu yana nan kusa da Government House a nan cikin garin Gusau, kuma opposite to Yar Dole, wani wuri da ake ce ma tsohon Yar Dole inda ake sai da babura a nan cikin garin Gusau, a gaban wata masana'anta da ake kira a Jari Bola nan cikin garin Gusau, kuma gehen hagu ana kira kusa da asibitin Farida, wata asibiti ce wadda take garin Gusau sananna wadda ake kira asibitin Farida. Muna a daidai wannan wurin, wata Kambar Plaza da ka hau saman bene, ofis na 25, 26, kuma number mu ita ce 081 3249 4755, 081 3249 4755. Masu kallon mu, assalam.